Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda key ɗin ta bashi ya fice ba don ta so ba, domin wani irin soyayyar shi da shaƙuwa ke yawo a jikinta. Yana kallon ta har ta shige sannan ya wuce abin shi, domin babban burin shi a yanzun a ɗaura masa aure sannan hankalin shi zai kwanta. Duk yadda Huda ta so samun kulawa a wurin Khalid, abin ya ci tura, domin yana so ta gano kuskurenta. Duk da ba laifinta ba ne, amma yana so ya zama darasi a gare ta ko don gaba. Shirye-shirye yake yi na tafiyarsu Jalingo a ƙarshen satin. Yana so har lefe a haɗa, shi ya sa ya tura wa Hajiya Salma kuɗi a haɗa mata kaya daidai gwargwado. Bayan an shawo kan umman shi, ta yi musu fatan alheri, domin aure lokaci ne, babu wanda ya isa ya hana ka auren matarka ko mijinki. Shi ya sa ta sanya wa abin albarka. Duk shirye-shiryen da suke Huda ba ta sani ba, domin ba huruminta ba ne. Ko da ya shigo gidan, ɗaki suke shigewa da Ammi har su gama ya tafi, idan ba ita ce ta bi shi cikin mota suka gaisa ba, ba shi da lokacinta. Zainab matar shi kuwa ta yi haukanta har ta gaji, ta zuba wa sarautar Allah idanu. Babban tashin hankalinta guda ɗaya, gida ɗaya za su zauna. Kwata-kwata ba ta so wata mace ta raɓi mijinta, sai ga shi har ya fi nuna kulawa da soyayya a kan Huda. Ranar Juma'a suka shirya dukansu zuwa Jalingo, har matar shi da yara, saboda weekend motoci biyu ne. Ɗaya Khalid, matar shi da yaransu, sai direba. Ɗaya Huda, Ammi da direba suka ɗauki hanya. Dama an gama shirya komai, gidan kawu za su isa, daga nan a nufi gidan kaka. Tunda suka shigo Jalingo take kalle-kalle tana tunano abubuwa da dama, musamman 'yan uwanta wanda kullum da su take kwana tana tashi. Ba kamar Haidar da yake yaro ne, Abba kuma na makaranta. Anguwarsu suka nufa, gidan kawun Khalid, inda suka samu tarba mai kyau. Aka ci aka sha sannan aka yi sallah. Barista Khalid, kawu da Ammi sai ni muka ɗunguma zuwa gidan kaka. Tunda ya ajiye motar a kwanar gidan idanuna suka fara kawo ruwa. Ina ƙoƙarin haɗiyewa, wanda Khalid ya lura da haka, amma ya basar. Ammi tare da ni muka shiga lungun da zai sada mu da gidan kaka. Da sallama muka shiga, ina gaba tana bayana. Haidar ne zaune tsakar gida ya zuba tagumi, da alama ya yi nisa cikin tunani. Tsayawa na yi ina kallon ɗan uwan nawa wanda kwata-kwata wata ɗaya kenan rabona da gida. Amma ya canza duk ya yi dishi. Amma duk ya canza ya yi laushi, da alama yana cikin damuwa. "Haidar," na furta a sanyaye. A guje ya taso ya rungume ni yana faɗin, "Anty Huda, Anty Huda, kaka fito ga Anty Huda." Kukan da nake riƙewa ne na saki babu shiri, ina jinjina irin halin talaucin da suke ciki, wanda har na manta akwai irin shi a duniya. Kaka ta fito da ƙyar tana dafa bango, duk ta zabge ta yi duhu sosai ita ma. "Ina take 'yar nan Huda? Ina kike?" Kusa da ita na nufa tare da taimaka mata ta zauna saman kujera 'yar tsuguno tana sharar ƙwalla. "Allah mun gode maka, 'yar marainiyar Allah ta dawo gida. Ki yafe min 'yar nan, wallahi ba ni da ƙwaƙƙwaran dalilin musguna miki a rayuwa. Ba ki min laifin komai ba haka mahaifiyarki ta koma ga Allah. Ba ta taɓa sanin daɗin uwa ba. Kullum addu'ata Allah ya bayyanar da ke a duk inda kike. Allah ya kare ki, Allah ya karkato da hankalinki gida. Ganin irin damuwar da na shiga har da ciwon hawan jini mai tsanani ya sa Rahila ta faɗa mana inda kike, ga shi ba mu da hujjar zuwa amsar ki, domin mu ne sanadin komai. Ammi ta ce, "Ya isa haka nan mama, a gode wa Allah. Ta faɗa hannu na ƙwarai, sai a kiyaye gaba. Irin haka yaro ya shiga wani irin rayuwa ba gudun shi ake ba, janyo shi ake a jiki. Janyo shi ake jiki har ya gane kuskuren shi." Haka ne, kai ya Hajiya, mun tafka kuskure babba a rayuwa. Huda ta ga rayuwa bayan maraicin iyaye, ba ta taɓa jin daɗin 'yan uwan uba da na uwa ba. Sai ga shi mun koma nadama a lokacin da ba shi da amfani. Dama haka Ubangiji yake lamarin shi. Nan take Ammi ta kwashe komai ta faɗa mata har matsalar da ya haddasa Duk wani abin da ya faru da ni a rayuwa. Wanda yanzu alhamdulillah an dace, komai ya zama tarihi da izinin Allah. Godiya ta rinƙa yi tana faɗin dama ni na san ba banza ba. A ce jininka za ka tsana har haka, ba ka son ci gaban shi, kullum cikin mashi mugun baki kake. Allah bayan tafiyarta da 'yan kwanaki Allah ya fara ɗauro mana lalurori iri-iri. Abin da za mu ci ma gagarar mu yake. Ita Amina, wato ƙanwar mamanta, ita ce ke fita ta yi aikin wanke-wanke da shara a gidan mutane. Sannan ta ɗauko mana abincin. Da yake aurenta ya mutu, mijinta kuma ya yi wani auren, ya amshe ɗan da ke tsakaninsu. Kwatsam matar mai gidan ta laƙa mata sharri, wai ta kwashe mata gwalagwalai sai an biya. Wanda ta yi kwana 3 hannun 'yan sanda, da ƙyar magana ta mutu. Muka koma zama haka nan domin rumfar da nake abincin sayarwa tsohon mijin Huda ya saya min ya koma ya amshe abar shi. Amina dai ba karatun boko na kirki ta yi ba bare ta samu aiki tunda auren ya mutu. Ko kare bai yi sallama neman aurenta ba. Yau ta yi wankin kuɗi, gobe abinci a rumfar wata ƙabila a kasuwa, jibi wanke-wanke gidan masu hali. Haka muke samun abin kaiwa baki. Shi yaron nan Haidar koro shi aka yi saboda za su fara zana jarabawa kammala sakandare, babu kuɗin biya, 12,000 ne, shi ne fa tun safe abin da ya sa a cikin shi. Ɗan uwan shi kuma yana can Zaria yana karatu, idan ya bugo waya sai dai mu ce da shi komai lafiya. Dole na saka Amina ta mishi ƙarya Huda ta samu makarantar kwana, shi ya sa ba a samun ta a waya. Ya ce ko ya kira wayar ɗan iskan yaron nan wato Hamid Sultan da ya lalata mata rayuwa ba a ɗagawa. Na ce da shi ai baya ƙasar shi ma domin kada a tayar mishi da hankali tunda yanzu su ne masu gamawa. Kin ga ko hutu aka yi baya zuwa saboda yana ɗinki a Zaria. Ya kama shago an aika masa da kekensa. Burina dama a kira shi a waya duk abin da Allah ya hore mishi a tura. Ko da kuɗin jarabawa ɗaya ne a biya wa Haidar ya samu ya kammala dai. Ammi ta jinjina wannan hali da suka shiga. Allah kenan. Ba a mishi dabara ko wayo domin yana ara mana lokaci ne. Ka yi abin da kake so. Ranar da ya tashi kama ka sai ka zama abin tausayi. Kamar yadda baya yafe tsakaninka da wani. Haƙƙi kuwa ba ƙaramin abu ba ne. Wannan ya zamo ishara a gare ku mama. Saboda haka komai ya wuce, dama mun dawo da Huda gida ne domin a ba mu dama za a nema wa Khalil aurenta idan kun amince. Wani kuka ta sake ɓarkewa da shi, a ce zan ga wannan rana mai cike da farin ciki. Allah ka ji ƙan Binti da Muhammad. Duk inda suke suna cikin farin cikin wannan sauyin rayuwa da Huda ta samu. Wallahi na lamunce muku, ko da yanzu kuke so a ɗaura aure domin ban ga amfanin zaman Huda gabanmu ba auren nan. Domin ban ga amfanin zaman Huda a gabanmu ba auren ba. Auren shi ne mutuncinta a yanzu. Haka ne mama, amma yana da kyau a nemi aurenta kamar yadda addini ya tanada. Wanda haƙƙinku ne da 'yan uwan mahaifinta. Gaskiya kika faɗa, sai ku saka lokaci a tafi can gidan kaka ta wurin a nufi can wajen kakarta na wurin uba. A tuntuɓe su duk da ba su da kirki dai, gwara a tura musu aniyarsu. Yauwa, me zai hana mu tafi a yau ɗin nan? Domin jibi za a koma saboda aikin shi. Muna so a tsayar da magana kafin mu tafi. Inda kuke so za a yi, ga shi Amina na wurin da take aiki yanzu. Bara mu rufe gidan sai mu tafi tare, duk da kwana biyu ni ma hawan jinin nawa ya matsa min. Ba na samun isasshen bacci. Sai yawan ciwon kai ga ƙafafu ba lafiya, tsufa ya kama. Huda dai sai binta take da idanu har ta saka hijab, da ƙyar suka riƙe ta zuwa waje. Khalid ya fito daga mazaunin direba yana kwasar gaisuwa. Sai albarka kaka ke sanya mishi, haka suka kwamutsa cikin motar har zuwa gidan Hajja. Babu abin da ya canza a gidan kamar yadda na sani shekaru 20 da suka wuce. Haka nan ma mu mata muka shiga daga ciki shiru kake ji, har ƙofar falo muke ta sallama. Wata mata ta fito wacce ban sani ba. Muka gaisa, na ce da ita masu gidan muke nema, ta ce ai su ne masu gidan. Kaka ta ce ina Hajja da sauran yara? Ta ce ita bata san wata Hajja ba, mijinta ne ya sayi gidan suka dawo. Da haka mu tafi neman wata Hajja can daban. Haka muka fito, na ce da kaka mu tafi gidan Anty Asma'u tunda na san wurin. Hanya muka kama ina nuna musu wuri har muka isa, cikin sa'a kuwa mai gadi ya ce suna ciki. Ko da muka shiga masu aiki ke ta shawagi. Gidan ya ƙara kyau da tsari.
Wata mata wacce ba za ta wuce sa'ata ba ta fito cikin kwalliya, ɗauke da tsohon ciki tana mana maraba da zuwa. Gaisawa muka yi, na tambaye ta Anty Asma'u. Ta ce ayya, ni ce abokiyar zamanta yanzu. Ta koma sashin can, tana nuna mana da hannu. Inda muka fito harabar gidan, sai lokacin na lura an yi wani gini wanda ya fi wannan kyau. Kenan mijin anty ƙara aure ya yi? Har wurin ta raka mu kuwa muka shiga tare. Anty Asma'u shar da ita tana gyaran wuri. Ai kuwa da gudu na rungume ta ina kuka wanda ban san dalili ba. Kaka ta gane sannan ta ɗago ni. Kaka ta gane sannan ta ɗago ni muka zuba wa juna idanu. Ta sake rungume ni. Huda, ashe kina raye? Sati 2 da suka wuce na tafi har gidan kaka in faɗa mata rasuwar Barade. Take bani baƙin labari ba a ganki ba. Anty ina nan, kin yada ni. Ba ku yi wa babanmu adalci ba. Ashe da yana raye baƙin ciki zai kashe shi. Ya isa Huda, ku yafe mana, wallahi sharrin shaiɗan ne da son zuciya, don Allah ku zauna. Bari a kawo muku abin sha. Wacce ta rako mu tana tsaye gefe, da alama gulma take son ji. Anty ta ce da ita, wannan ita ce ɗiyar marigayi babban yayanmu wanda na ce da ke ba a ganta ba. Allah ya kyauta, ta furta. Sannan ta fice da ƙyar tana jan ciki. Mai aiki ta kawo mana lemuka kala-kala a tire. Na ce da anty akwai mutane a waje fa. Harara ta banka min cikin wasa, amma dai an yi ja'irar yarinya, shi ne baki shigo da su ba. Hafiza, ɗauko muƙulli a saman miro ki buɗe masu babban falo. A kai ruwa da abin sha. Bari in kira mai gidan a waya ya shiga ciki. Bari in kira mai gidan a waya, ya shiga cikin gari ba a jima ba. Kin san ya ajiye aiki, kuɗaɗen shi har sun fito. Shi ne ya ƙara aure, wata 7 kenan da auren. Tana magana tana kallon Huda. Jinjina magana ta yi, sai da suka nutsu ne aka sake gaishe-gaishe. Nan Ami ta zayyane wa Anty Asma'u abin da ya kawo su da irin zaman da suka yi da Huda. Ko da ta kai aya, Anty Asma'u babu abin da take sai kuka. Allah sarki Huda, rayuwa kenan. A kullum kina cikin zuciyata, Allah ne bai nufa zan tallafa wa rayuwarku ba. Ashe da dalili, kowane lokaci na yi yunƙurin tallafa muku sai na ji kamar an toshe ni. Wani uzuri ya dulmiya min tunanina na manta da ku. Ashe sharrin jinni ne, Allah ƙara tsare gaba. Mun gode sosai Hajiya, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ashe ba rabon Hajja za ta ga wannan ranar ba, Huda wacce suka tsana. Ashe ba rabon Hajja za ta ga wannan ranar. Huda wacce suka tsana, suka tsangwama, yau Allah ya rufa mata asiri tare da canza akalar rayuwarta. Mene ne ya faru da su? Kaka ta tambaya. Da nauyin ajiyar zuciya ta sauke, Allahu Akbar. Hajja ai ta koma Yola da zama kwata-kwata saboda abin da Zali ta aikata mana gaba.
Wani lokaci cikin shekarar da ya gabata na tafi aikin hajji da mijina. Lokacin dama kafin ku wuce mijina ya tsaya tsayin daka har Sumayya ta koma ɗakin mijinta, wanda haya ya kama mata da yaranta. Da ƙyar na bata jari mai kauri tare da shawarar ta yi haƙuri ta rufa wa kanta asiri. Tunda ta tara yara, ba ta da inda ya wuce mata ɗakin mijinta domin ta ga halin da ake ciki. Zali ta kashe aure ta dawo gida. Tunda ta warke sumul ba ta da aiki sai ɗaukar wanka ta fice ofis-ofis, ma'aikata ma'aikata ma'aikata, tana bin 'yan siyasa wai aiki take nema tunda ta kammala digiri ba ta samu aiki ba. Daga haka ta haɗu da irin manyan matan nan 'yan bariki, suka hure mata kunne su ne ba sa Kano, Kaduna, Abuja har Lagos. Wai taro na ƙungiyar kare haƙƙin mata wanda suka saka ta a ciki. Idan ta samu alherinta, daga ita sai bakinta sai jikinta, babu wanda ya isa ya taɓa ko ɗankwalinta. Har ciwo ya kama Hajja. Lokacin muna ƙasa mai tsarki, ko da muka dawo ciwon ƙoda ya ci jikin Hajja sosai, wanda ashe ta jima da shi ba a sani ba. Babban asibiti na mayar da ita tana samun kulawa na musamman, ba mu sani ba. Ashe Zali na nan tana mana zagon ƙasa. Ko da aka ankara ta saka gida a kasuwa har ta amshi kuɗi, ta ƙetare zuwa Saudiyya neman kuɗi. A cewar wata abokiyarta, wai wani Balarabe ya musu hanya za su rinƙa turo mashi 'yan mata kyawawa yana biyan su. Shi ne ta saka da kanta cikin masu zuwa neman kuɗi. Yanzu maganar da nake miki mun samu labari an cafke su, an garƙame a Saudiyya domin sun saci kuɗaɗe da dama a gidan wani attajiri lokacin da ake jira a shiga kotu. Lokaci kawai ake jira a shiga kotu da su. Dole gidan nan na dawo da Hajja bayan an sallamo ta daga asibiti.
An yi aiki an cire ƙoda ɗaya da ya lalace. Na rasa yadda zan yi na faɗa mata abin da Zali ta aikata. Har aka aiko mana da rasuwar Barade, wato mahaifin Hajja. Muka nufi Yola dukanmu har da yara da Sumayya. Nan muka samu labari mara daɗi. Mijin Rumasa'u ya yi wa 'yar cikinsu fyaɗe har ta rasa ransa, wai takarar ɗan majalisa ya fito shi ne aka ba shi wannan laƙanin. Idan ya aikata ba tantama zai zarce a karo na biyu. Shi ne fa yarinya 'yar shekara 9 ya lalata wa rayuwa, nan take ta mutu har lahira. Lokacin yana gidan yari an kama shi, ita kuma Rumasa'u abin ya taɓa ta, sai ta koma kamar mahaukaciya tana sambatu. Aka mayar da ita asibitin mahaukata saboda ta samu cikakken kulawa. Jin wannan mummunan labarin da Hajja take faɗawa Hajiya Hafsatu, wato Gwaggon Bauchi, irin rayuwar da Zali ke sai Sumayya ta yi zumbur ta faɗa mata abin da ya wuce. Haka saboda Hajja na asibiti ne ba a faɗa ba. Tuni Zali ta sayar da gidan nasu ta haura Saudiyya neman kuɗi. Wani abun baƙin ciki, ban so Hajja ta samu wannan labari ba. Nan take ta yanki jiki ta faɗi sumammiya. Yanzu haka tana Yola, 'yan uwanta maza na kula da ita. Ta samu mutuwar ɓarin jiki, ba ta iya magana kwata-kwata. Haka ba ta moruwa sai kallon mutane. Kuka na shiga yi sosai ganin ahalina duk sun tarwatse saboda abin da ya faru da ni, wanda ba laifinsu ba ne, ƙaddara ce da sharrin jinni da ke jikina. Rungume ni ta yi, "Ki bar kuka haka nan Huda, wallahi haƙƙinki ne ya kama su. Allah ya fara nuna musu tun a duniya kenan, ina ga an tafi lahira. Na haɗa ki da girman Allah da ki yafe masu ba don halinsu ba, ko Allah zai sassauta musu." Cikin kuka na ce, "Har ga Allah anty, na yafe wa kowa domin cikin rashin sani komai ya faru. Ba ki da wuri yanzu, ba ni da burin da ya wuce yanzu in sake saduwa da su cikin amincin Allah, musamman Maman Bauchi. Allah ya ji ƙan Barade." Amin aka amsa, "Kada ki damu, ko bayan aurenki ne tare da ni za mu tafi idan mijinki ya aminta, domin ki sada zumunci kuma ki fita daga cikin zargin da ake miki." Duk da dai zuwa yanzu gaskiya ya yi halinta, Hajji ta faɗa wa ‘yan uwanta komai da ya faru laifinta ne. Mijin anty ya shigo aka gaggaisa sannan ya nufi falo domin ganawa da su kawu. Ni dai ban san yadda suka yi ba. Bayan kusan mintuna 30 ya fito ya ce da kaka yana neman alfarma zan kwana a gidan saboda idan Allah ya kai mu gobe za a ɗaura aure na da Barista Khalid. Wani irin farin ciki mara misaltuwa na tsinci kaina a ciki, har sadaki na ya amsa ya nuna wa kaka da Anty Asma'u. A cewar shi bai ga abin da zai saka a ɗauki lokaci ba tunda an fahimci juna. Babu wani bidiri da za a yi, kawai mutunci na ɗakin mijina. Kukan farin ciki kaka ta shiga yi tana gode wa Allah tare da ƙara neman na ƙara tabbatar mata da komai ya wuce kuma ta gaishe da Anty Amina. Ta ce ai da ta isa gida za ta faɗa wa ‘yan uwanta maganar ɗaurin aure gobe a nan gidan su Anty Asma'u da 12 na rana. Da za su tafi Haidar ya ce ba zai bi ta ba. Da za su tafi Haidar ya ce ba zai bi ta ba. Muka rabu da shi suka tafi suna sharar hawayen farin ciki da na baƙin ciki domin dai Khalid bai da lokacina. Ba zan iya misalta irin farin ciki da na shiga ba domin har matsuwa na yi ma gari ya waye a ɗaura min aure. Sai hira muke sha da Anty Asma'u tana ƙara wayar min da kai akan zaman aure. Har dare lokacin Anty Amina ta zo gidan ta koma abin tausayi. Ita ma dai koke-kokenta ta yi ta yi. Na taya ta sannan ta nemi gafara na yafe mata. Har ga Allah mun jima a tare ta koma gida. Ko da na kwanta na yi ta kiran wayar Khalid bai ɗauka ba. Dama na amshi lambar ɗan uwana wato Yaya Abba wurin Anty Amina. Na kasa haƙuri sai da safe da daren nan na kira sai kuka nake. Ban ɓoye mashi komai ba domin ba ni da kamar shi duniya. Ɗan uwana ne na haƙiƙa. Shi ma ya yi kuka tare da faɗa me yasa na zaɓi banzan rayuwa har ta kai ni ga halaka. Daga baya ya taya ni murna da alƙawarin zai samu lokaci ya shigo kafin na koma gidan mijina domin na ji anty na faɗin za ta nemi alfarma ko sati 2 na ƙara a gyara ni yadda ya kamata sannan ya zo ya ɗauke ni. Ban iya wani baccin kirki ba saboda ina ganin kamar gari ya washe gari. Na sha kwalliya sosai kamar yadda anty ta umarce ni. Zuwa 11 na rana ƙawayen anty da ‘yan uwa na kusa suka taru a gidan saboda za a kawo lefe daga gidan su Khalid. Mintuna 15 saura ɗaurin aure aka kawo min akwatuna ƙwaya uku da ƙarami ɗaya masu kyau.
An shaƙe da kaya sai 50,000 na ɗinki da ma sadaki 50,000 kawu ya bayar ajiya. Fatan alheri ake turo min domin duk wanda ya san ni ya san na canza, na yi kyau abuna, ba ni da wata damuwa. Ƙarfe 12, 28 ga watan 2, 2020. Al'ummar musulmi suka shaida ɗaurin auren Huda da Khalid a kan sadaki ₦50,000. Bayan an gama shela an ɗaura, na ɗauro kyakkyawar alwala na gabatar da nafila raka'a biyu domin nuna godiya ga Allah da ya nuna min wannan rana mai cike da ɗimbin tarihi a rayuwata. Walima na cin abinci mijin Anty Asma'u ya shirya a cikin gida wanda aka ci aka sha tare da yin hamdala. Duk da babu shiri aka yi bikin, komi ya tafi akan tsari har zuwa dare aka watse. Ban saka Khalid a idanuna ba sai waya muka yi mai cike da soyayya da ƙauna. Na roƙe shi gafara, ya jaddada min da bai taɓa riƙe ni a zuciya ba. Abin da ya sa bai saurare ni ba saboda abubuwan sun yi mashi yawa a kai. Burin shi dai a samu a ɗaura auren, hankalin shi zai fi kwanciya. Sai ga shi Allah ya cika mana burinmu. Washegari har Anty Zainab matar shi suka zo mana sallama za su koma Abuja saboda da mota za su, dole su kama hanya da wuri. Ita ma gafara na roƙe ta duk da na hango zallar kishi a idanunta, daurewa kawai take yi. Muka yi sallama suka tafi. Anty Lima, kin ji yadda Allah ya tsara min rayuwa ko? Babu irin ƙaddarar da ban gani ba, ashe Allah ya san abin da yake nufi da wannan jarabawar tawa a rayuwa. Yanzu burina ya cika, na zama matar Barista Khalid, masoyina na haƙiƙa wanda na jima ina so. Wanda na jima ina so. Murmushi na ina jinjina soyayya irin nasu. Yanzu yaushe za ki koma Abuja? Kin ga na yi sati ɗaya kenan a gida, dama Anty Asma'u ta ce sati 2 zan yi. Satin da ya gabata da ya shigo har gidansu muka tafi, na gaisa da kowa cikin mutunci da girmamawa. Daga nan muka tafi gidan kawu sai gidan kaka. Nan na je yana faɗa mata wai ya ɗauki nauyin karatun Haidar, idan ya kammala jarabawa zai dawo wurinmu. Shi ma yaya Abba idan ya kammala ya yi alƙawarin sama mishi aikin yi domin ya tallafa wa kanshi. Kuɗi ya ba wa Anty Amina masu kauri ta nemi sana'ar yi kafin Allah ya kawo mata miji. Sai kayan abincin da ya zube masu, sannan ya samo likita da zai rinƙa kula da kaka akai-akai. Ni ma ya min alƙawarin zan ci gaba da karatuna, sannan duk sanda Anty Asma'u ta shirya zuwan mu Yola har da shi za a tafi. Allah ya sanya albarka, na yi maku farin ciki, sai dai ina labarin Hamid Sultan, Tani mamar kowa, Alhaji Tahir Jagaba da ciyaman wanda ya ci kuɗin gidanku. Hawayen baƙin ciki ta share, ba ni da abin cewa a kansu domin dai Hamid Sultan shi ne wanda ya cuce ni a rayuwa. Gwara Alhaji Tahir zaman aure muka yi. Amma duk da haka ba na son ko da a mafarki Allah ya sake haɗa ni da su, har duniya ta naɗe ba zan taɓa yafe musu haƙƙina ba. Tani ba ni da wani kes da ita, dama dai harkar dandi ce ta haɗa mu kuma an wuce wurin. Shi ma ciyaman wannan tsakanin shi da mamanmu ne, wata shari'ar sai a lahira. Saboda haka ina ga a nan zan dakata da baki labarin domin Allah ya kawo min sauyin rayuwa. Dama dai saboda halin da na tsinci kaina ne ya sa na nemi ki rubuta domin ya zama darasi ga mutane masu hali irin nawa da 'yan uwan babana ko na mamata. Ana so mutum ya zamo mai yarda da ƙaddara a rayuwa, haƙuri, kau da kai, biyayya, tsare dokokin Allah, nisanta kai daga aikata saɓon Allah. Komi ka yi haƙuri, komi ka yi haƙuri ƙararre ne domin Allah da ya ɗaura maka wannan lalura shi zai yaye maka. Na gode sosai Khadijatul Huda da lokacin da kika bani. Ina fata wanda suka bi wannan labari sun tsinci ko da darasi ɗaya ne a ciki na rayuwa. Ni ke da godiya Anty Lima, Allah ya bar zumunci ya sada mu da alheri. Insha Allahu za mu ci gaba da zumunci ko da a waya ne. Masu bibiyar labarin nan ina godiya sosai saboda ina ganin addu'o'inku da fatan alheri a gare ni. Allah ya saka da alheri, amin. Tammat bihamdillah. To, a nan muka kawo wannan ƙarshen labarin mai suna Huda. Muna fata darasin da yake ciki Allah Ubangiji ya sa mu ɗauke shi, abin da ba daidai ba kuma mu watsar da shi. Kasancewar wannan labari na Huda labari ne wanda ya faru ra'ayil aini. To, muna godiya ƙwarai da gaske da jimirin kasancewa tare da mu. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai.